أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, Masjidul Muhajirin, inda muke haɗuwa domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya karatun da ya gabata aya ta 110. Za mu tashi aya ta 111 a Suratul Ma'ida, zai zama darasi na 35. Darasi na 36 a cikin wannan sura. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Allah subhanahu wata'ala ce wa id awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Tuna lokacin da muka yi wahayi, lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa. Hawariyawa su ne sahabban Annabi Isa alaihi salam, waɗanda suka yi imani da shi, suke tare da shi, wato shiga da fice gaba ɗaya tare da su yake. To waɗannan hawariyawa, Allah subhanahu wata'ala ce wa id awhaytu ila al-hawariyina, a katina musu lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa, Malamai suka ce wannan wahayi ana nufin ilhama, ma'ana Allah ya yi musu ilhama a ransu cewa su ji cewa sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah Annabi Isa alaihi salam. Ko kuma wahayi a nan ana nufin Allah ya yi wahayi ga Annabi Isa ya gaya musu saƙon Allah kai tsaye, shine wa iz auhaitu ila alhawariyina, bi ma'ana auhaitu ila alhawariyina ala lisani Isa alaihi salam. Ma'ana na yi wahayi zuwa ga hawariyawa ta hanyar isar da saƙon Annabi Isa ya gaya musu alaihi salam. Ba ana nufin in Allah ya yi wahayi zuwa ga mutum na ilhama ko irin wannan ya zama annabi ba. Allah subhanahu wataala ya faɗi wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Amma wannan wahayi ba yana nufin wahayi na aika mata saƙon ta je ta isar da saƙo ba. To haka ma nan wa idh auhaitu ila alhawariyina ba ana nufin aka yi musu wahayi na isar da saƙo ba, a'a, aka yi musu wahayi na ilhama, aka sa musu a ransu, aka kunzuga musu a ransu cewa lallai su yi imani da Allah wa bi rasuli, kuma su yi imani da manzona shine Annabi Isa alaihi salam. Qalu, sai suka ce amanna, mun yi imani da Allah. Washhad bi annana muslimun, ya Allah ka shaida lalle mu mun miƙa wuya ga Allah, mun musulunta. Shi washhad bi annana muslimun, wannan an sa wa hawariyawa wannan tunanin da sha'awan haka da son haka a zuciyarsu, kuma sun tabbatar. To haka Allah subhanahu wataala ke bayyanawa. Ma'ana wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah ya wa Annabi Isa alaihi salam. Aka samar da mutanen da suna iya sadaukar da rayuwarsu a domin sa, wato ma'ana domin ba da kariya ga addinin da ya zo da shi. Sai duk da yadda suka yi ba su kai jajircewa irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi cikin annabawan Allah da ya samu mutanen da suke iya kaucewa, ma'ana rayuwarsu ta tafi don rayuwar annabinsu, sannan kuma su tsaya tsayin daka irin tsayuwar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk sauran annabawa sukan samu sahabbai, amma akan samu wani sa'i jajircewarsu baya kai irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce iz qala al-hawariyuna, ka tuna lokacin da hawariyawa ke cewa ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Kaga wannan sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam ba za su taɓa faɗan wannan. Wannan kuma hawariyawa su ne sahabban Annabi Isa, amma kuma maganan su cewa hal yastati'u rabbuka, shin Ubangijinka zai iya an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da tire ko kuma masakin abinci daga sama. Akwai kira hal tastati'u rabbaka, ma'ana shin zaka iya tambayar Ubangijinka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da taska masakin abinci daga sama. Malamai suka ce wannan ya faru ne lokacin da suka shiga cikin wani hali na ƙarancin tattalin arziki da kuma rashin abinci da kuma faɗawa cikin ɗawainiya da yunwa. Ba su samun abinci yadda ya kamata, kuma suna so su taimaki addinin Allah, ga su kuma ba su da ƙarfi a jikinsu. Sai suka roƙi Allah ta hanyar gaya wa Annabi Isa alaihi salam ya gaya wa Allah, ya roƙa musu Allah su samu abinci. Wani abincin da suke so, wato a sauko musu da masakin abinci daga sama. Duk lokacin da za a ci abinci a garin, su kan masu imani hawariyawa, to kawai akwai abincin ya sauko su ci, kawai su tashi. Ya suka roƙi Allah wannan. Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fita fi sa'atil usra, a cikin ini na wahala. Allah da kansa ya ce fi sa'atil usra, wato a cikin wani ini na wahala, saboda a wannan inin babu ruwan sha, ga tsananin zafin rana, kuma an sa su sun fita lokacin da dibino ya yi rutsab, daidai lokacin sare dibino, girbe amfanin gona kenan. Ana daidai wani lokacin aka ce duk su bar wannan su fita, kuma ba san yaushe za su dawo ba. Kaga ba mamaki ya lalace ba su dawo ba. Sannan suka fita ba wani guziri, Mutum biyu ake tsagawa dibino ɗaya, shine abincin su a ini. Wannan rabin dibino, wannan rabin dibino. Idan an yi tafiya, an yi tafiya, wahala ta yi wahala, sai a zuba mutum ruwa a iya tafin hannunsa, shikenan kuma. Saboda babu ruwan gaba ɗaya, ga wahala, amma ba su canja ba. To nan hawariyawa su kuma sun samu wahala ta yunwa da rashin abinci a lokacin. To sai suka roƙi annabinsu Annabi Isa alaihi salam ya roƙa musu Allah, Allah ya saukar musu da masakin abinci ko tiren abinci. Shine suka ce, shin za ka iya roƙa mana Ubangiji ya saukar mana daga sama? Yana jin maganan qalat taqullaha, ya ce kai, ku ji tsoron Allah. In kuntum mu'minina, in dai ku mu'mine ne, ku ji tsoron Allah, ku jira in ya ga dama ya saukar to shikenan. Amma in ya saukar ba ku yi aiki ba, to kuma fa zai zama jarrabawa. Duk al'ummar da suka roƙi ko aya ko wata ni'ima ta sauko suka ƙi yin aiki da ita, to ƙarshen ta halakarwa ne. Da aka ce musu ku ji tsoron Allah in kun kasance mu'minai ne. A suka ce a'a, ba matsala, ba abun da ya taɓa imaninmu sai dai kawai halin da ake ciki ne na wahala. Qalu suka ce nuridu an na'kula minha, muna so ne mu ci daga wannan masakin abincin da zai sauko ko tiren abincin da zai sauko. Wa taqma inna qulubuna, zukatanmu su nitsu cewa lallai kai annabin Allah ne. Idan ka roƙi Allah masaki ya sauko ko tire ya sauko da abinci a cikinsa daga sama muna gani, to hankalinmu zai sakankance lallai mun yadda kai annabi tana. Kuma sannan za mu tabbata mu san cewa eh lallai da gaske ne ka gaya mana gaskiya, kai annabin Allah ne. Wa nakuna alaiha min ash-shahidi, kuma za mu zama lallai muna masu tabbatar da shaida kuma halarce ga ita wannan masaki idan ta sauko, ko wannan masaki in ya sauko, ko wannan tire idan ya sauko da abinci. Sannan za mu ba da shaida cewa Allah shine Allah, kuma mun san za mu ba da shaida kai manzon Allah ne. Kaga wannan ga su dai muminai ne, ga abin da suka faɗa kuma ba su yi laifi ba a wancan shari'a ne. A wancan shari'a ba su yi laifi ba, sun roƙi Allah, sun san Allah ake roƙa, kuma sun yarda da annabinsu Annabi Isa alaihi salam cewa ya roƙa musu Allah. To shine Allah subhanahu wata'ala yake bayani. Na'am.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Da suka zo gurin Annabi Isa alaihi salam suka kawo wannan kuka, suka kuma nemi ya roƙi Allah subhanahu wata'ala. Annabi Isa alaihi salam sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya canja kaya, ya yi ado. Wasu malamai suna cewa ya sanya baƙar abaya. Sannan ya zo ya ci gaba da wato karanta littafin da Allah ya saukar masa. Sannan ya zubo da hawaye, idanuwansa suna hawaye yana kuka, ya yi sujjada, ya yi ruku'i, ya yi sujjada. Ya tabbata zuciyarsa ta tafi ga Allah, ya bararraje yana kuka, to sai ya bijiro wa Allah da bayani da roƙo. Shine Allah ke ba da labari, qala Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam ya ce, malamai suka yi bayani yanayin da ya faru a baya, abin da aka faɗa cewa ya shirya, ya yi wanka, ya yi alwala, Ya tsarkaka, sannan ya yi ado, sannan ya sa a baya, sannan ya zo yana ruku'i, yana sujjada, sannan yana zubar da hawaye. Wannan duka yana nuna shimfiɗa wajen neman addu'a na neman biyan buƙatar duniya da lahira a gurin Allah. Ana shiryawa sosai. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lalle Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne, kuma baya karɓan abu sai tsarkakakke. Yace wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Shine Allah kuma ya umarci muminai da abun da ya umarci manzanni da shi. Shine ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa tsarkakan abubuwa waɗanda babu haramci, babu haram. Wa'malu salihan, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Sai ce thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama wa mat'amuhu haram. Yana yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rab, ya rab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutum wanda yake wannan mutumin ash'atha aghbar, ga dai buƙata, yana cikin halin kakanikayi, ko iya tsefe gashin kansa baya yi so da tsananin halin kakanikayi. Sannan ya ɗaga hannu sama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, amma wa mat'amuhu haramu, abincinsa haramu ne, ta hanyar haram yake cin abinci. Wa mashrabuhu haramu, in ka duba hanyar shansa, abun da ya samu kuɗi yake saya haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin jikinsa hanyar da yake bi ya saya haramun ne. Wa ghudhiya bil haram, sannan duk abun da ya gina jikinsa ma haramun ne. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina Allah zai karɓi addu'arsa, ta ina za a amsa masa addu'a? Ma'ana ga dai mutum cikin ɗawainiya da buƙata da wahalhalu, amma cin haram ya hana Allah ya karɓi addu'arsa. Saboda me? Allah subhanahu wata'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam da zai roki Allah sai da ya zamanto ya tsarkaka ta hanyar wanka, yayi alwala, yayi ado, sannan kuma ya sa tufan da take ta manya, wato a baya wanda limamai ko balle annabawan Allah. Sannan tukunna ya fuskanci Allah kuma yana kuka, yana ruku'i, yana sujjada. Duka wannan zai roƙi buƙatun wasu ne, ba buƙatunsa ba, buƙatun wasu ne, saboda zai doshi Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan mutum zai yi addu'a, ana so ya zama ya tsarkaka, ya nisanci abin da yake ba halal ba, ya zamanto ya taƙaita da halal, ya nisanci abu na haram. Sannan idan mutum daga cikin adabud du'a akwai tsarkakuwa, mutum ya zamanto yana kan alwala, mutum ya zamanto yana mai fuskantar alƙibla, mutum ya zamanto yana mai ƙasƙantar da kai, sannan mutum ya zamanto yana zubar da hawaye, yana ya tadarra, wato yana nuna dukkan ƙasƙantar da kai da buƙatunsa zuwa ga Allah. Wannan yana sa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'an bawa. Idan mutum ya miƙa al'amarinsa gaba ɗaya, ba wasa, ba tina wani abu. Za ka ga magabata suna cewa ko tsinke mutum bai kamata ya riƙe a hannunsa yana motsa shi lokacin da yake addu'a ba. Abin wani ya ga wani ya riƙe tsinke yana ambaton Allah, ya ce a kai tukunna baka fara ba, ya ƙwace tsinken ya yar. To kaga ana so ne mutum ya gaba ɗaya gaba ɗaya rayuwarsa sai ya miƙa ta. Shine Annabi Isa alaihi salam yayi, shine Allah yake ba da labari. Qala Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam yake cewa Allahumma ya Allah, Rabbana, kaga Allahumma sannan Rabbana. Wannan yana daga cikin sunayen Allah da ake kiransa yake amsawa. Yace Allahumma Rabbana, ya Allah, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ka saukar mana ma'idatan, wani masaki ko kuma tire, minas sama'i, daga sama, wacce wannan abun da zaka saukar mana takunu lana idan, wanda zai zamanto Kamar ranar idi ne gare mu, li awwalina, ga farkonmu, wa akhirina, har ƙarshenmu, ya zamanto kullum ana samun abinci irin wannan yana saukowa daga sama, muna walwala, ana cin abincin kamar idi. Mu riƙe shi ranar farin ciki, idi shine ranar farin ciki. Wa ayatan mink, sannan ya zamanto aya ne daga gare ka. Warzuqna, ya Allah ka azurta mu. Wa anta khairur raziqin, ya Allah kai ne mai alkhairin masu azurtawa. Kaga laduban da yayi, ya kira Allah Allahumma rabbana. An ce Allahumma ya Allah shine ma'anan Allahumma. To shine sai aka ce ya Allah, sai aka cire ya din, aka bar shi kawai, aka mai da shi Allahumma, kamar a ce ya Allah ne. To shine kuma sannan rabbana. To kuma sannan da ya faɗi abubuwan da ya abun nan, sai ce warzuquna wa anta khairur raziqin, sai ya cika da yabon Allah subhanahu wataala ta hanyar ambatonsa da sifanta shi da sifa ta ar-razzaq, da kuma shine mai alkhairin masu azurtawa. Wannan idan mutum ya yi addu'a sai zamanto ya cike addu'ansa da sifanta Allah da ambaton Allah da sunaye na bunƙasa da cika, kyawawan sunaye. Misali, Allah subhanahu wata'ala yana amsa addu'ar bawa. Misali, mutum ya ce ya hayyu ya qayyum, ya rahmanu ya rahim, ya rabbal alamin. Duka irin wa'annan suna daga cikin ababen da Allah yake karɓan addu'a da su. Idan aka duba a ƙarƙashin wannan aya, za a ga cewa wasu malaman tafsiri sun ambata, ya ambaci ya hayyu ya qayyum, shi Annabi Isa alaihi salam. Haka ana karɓan addu'a in an ce ya hayyu ya qayyum. Ana karɓan addu'a in an gauraya da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Haka yi wannan addu'a yana jiran Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu. Sai Allah ya yi sharadi. Qala Allah, sai Allah ya ce wa Annabi Isa, inni munazziluha alaikum, lallai ni zan saukar da ita gare ku, me saukar da ita ne zuwa gare ku. Na yi alkawari zan saukar muku da wannan abun da kuke so. Amma faman yakfur ba'du minkum, amma duk wanda ya kafirce, ma'ana ya ƙi godiya ga ni'imar Allah a cikin ku bayan an saukar da ita, to fa inni u'adhibu farkon halitta zuwa ƙarshen halitta ba. Malaman tafsiri suka ce a alami zamani, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa wa faddaltukum 'ala al'alamin, wato bani Isra'ila Allah subhanahu wata'ala ya fifita su akan talikai, bi ma'ana alimi zamani, wato talikan zamanin su. Amma aka ce talikai gaba ɗaya, to al'umma ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su aka fifita akan kowanne. Idan ana nufin sahabban wani daga cikin manzanni gaba ɗaya, sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke da fifito sama da kowanne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne generation da na rayu da su shine su sahabbai waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka a nan Allah subhanahu wataala ya musu sharadi, inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Malamai suka ce sai ga kuwa wannan masaki na abinci yana tahowa tsakanin gajimare, ta ƙasansa gajimare, ta samansa gajimare, shi yana tsakiya, mala'iku suna tafe da shi. Wasu kauli suka ce mala'iku suka riko suka taho da shi, da kifi ne, naman kifi da kuma biredi. Wani kauli suka ce a da kifi ne da nama. Kuma mafi yawa an fi ambata wato naman kifi. Aka zo da shi aka kawo musu, kawai kenan sai abu sai zamanto duk kowane lokaci mutum yake bukatan abinci, kawai wannan masakin yana nan da cin abincinsu ne. Allah sai ya kawar musu da yunwa. Allah ya karɓi addu'ansu ta hanyar addu'ar da Annabi Isa alaihi salam yayi, sannan ya kawar musu da yunwa, ya tabbatar musu da ƙoshi da kuma abincin da suke sha'awa, da kuma abincin da yake iya gina jiki a cikin ƙaramin lokaci. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wannan ni'ima, sai dai daga ƙarshe wasu daga ciki sun yi sakaci da wannan ni'ima ne.
An samu domin Bani Isra'ila an samu jarrabawa da yawa, sai sun tsallake wata gaba kuma su fada a wata gaba. Sun sha jarrabawa da yawa, sannan sun yi abubuwa da yawa waɗanda suke na sabawa Allah a lokuta daban-daban. In Allah ya umarce su da abu, sai su bari kuma su koma wani abu. Wannan shine abun da ya faru da su. Ma'ida akwai maganganu da yawa wanda malaman tafsirai suka yi ta kawo wajen sharhinta, amma a dunkule kawai in ka haɗa dukkan maganganu shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da wannan kaskon abinci ko masakin abinci ko tiren abinci tare da biredi da nama, ko kuma a kifi, naman kifi da biredi da sauran dai abinci wanda suke sha'awa, sannan kuma abinci mai gina jiki. Wannan Allah subhanahu wataala ya yi haka ne don ya tabbatar da cewa lallai Annabi Isa annabin Allah ne, kuma ya tabbatar da cikan ni'imarsa ga Annabi Isa alaihi salam. Haka tun daga ayoyin wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka har zuwa nan yana ƙara tabbatar da ni'imomin da Allah ya yi wa Annabi Isa alaihi salam. Na'am.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wata'ala ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam. Ka tuna musu lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ce ya Isa dan Maryam. Wannan malamai sun yi tafi rinjayen su cewa ranar tashin alkiyama ne. Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam, saboda Annabi Isa wasu mutane sun riƙe shi abun bauta, sun ba shi haƙƙin Allah. Wasu ma sun ce Annabi Isa Allah ne. Don haka suka ci gaba da bauta masa. Idan musiba ta same su sai su ce suna neman wato agajin Annabi Isa. Zaga wayanda suke kiristoci sau da yawa in wani abu ya wani sai su ce Jesus, ko mutum zai faɗi ko wani abu ya zo. Kaga yana neman agajin Annabi Isa ne a wannan lokacin. Alhali Annabi Isa baya kusa da shi, bai san me yake yi ba. Allah subhanahu wataala shine masanin gaibi kuma shine mai fidda mutum daga matsala. To wannan yana daga cikin abun da Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam ranar tashin alkiyama, domin tabbatar da su waɗanda suka riƙe shi abun bauta su gane cewa shi ba abun bauta ba ne. Shine wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, yayin dan da Allah zai ce ambata musu lokacin da Allah subhanahu wataala zai ce ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, shin kai ne kace wa mutane ittakhiduni, ku riƙe ni, wa ummiya, da ni da mahaifiyata, ku riƙe mu ilahaini, ababen bauta guda biyu, min dunillahi, kuma bayan Allah. Allah ya san Annabi Isa ba shi ya faɗa, amma saboda a wannan rana tunda har an riƙe shi abun bauta, to a tabbatar Mutanen da suka riƙe shi abun bauta su tabbatar shi bawan Allah ne, kuma su tabbatar Allah shine Allah. Haka Allah subhanahu wataala ke tambayan su bainal awwalin wal akhirin, a lokacin da duk duniya ta taru tun na farko har zuwa na ƙarshe. To shin kai ne kace wa mutane cewa ku riƙe ni ni da mahaifiyata ababen bauta koma bayan Allah? Qala subhanak. Annabi Isa alaihi salam zai ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wannan yana nuna ai Allah ya tsarkaka ya ɗaukaka da a haɗa shi da abin bauta. Shine kalmar subhanak, ma'ana a'a, ai kwata-kwata ma Allah ya tsarkaka daga dukkan abun da za a yi shirka da shi gare shi. Don haka Allah shi kaɗai yake. Yace ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Sam sam bai fa dace gare ni ba in faɗi abun da bani da haƙƙin faɗa. Dukkan manzanni da Allah ya aiko akwai abun da Allah ya ce su faɗa, kuma da saƙon da ya ce su isar. Zaka ce ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta. In na kasance na faɗi haka ya Allah faqad alimtahu, haƙiƙa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ya Allah ka san abun da yake cikin raina ma. Wala a'lamu ma fi nafsika, ma ni ban san abun da yake cikin ranka. Innaka lallai kai ya Allah anta kai ne allamul ghuyub, masanin gaibi. Haka ka san abun da ya ɓuya, ko baka tambaye ni ba ya Allah ka san me na faɗa, ka san abun da na isar, kuma ka san abun da aka ansa da shi. Don haka Annabi Isa alaihi salam yana ta faɗin wannan magana, yana neman tsira a gaban Allah. Ya sake cewa ma qultu lahum, ya Allah ban ce musu ba illa ma amartani bihi, sai abun da ka umarce ni da shi. Ani ibudullah, shine ku bautawa Allah rabbi ubangijina, wa rabbakum kuma Ubangijinku. Wannan shine iya abun da na gaya musu. Domin iya abun da aka aiko manzanni shine su kira mutane zuwa ga bautar Allah, ko su tabbatar wa mutane su manzannin Allah ne. Sannan nau'o'i na ibada su yi su iya abun da Allah ya shar'anta musu na ibada. Kuma waɗannan manzannin su ne za su koyar da dukkan al'ummominsu abin da Allah yake so a aiwatar na ibada. Da haka yake gaya wa annabi, yake faɗi a gaban Allah, kowa ya yi shiru a lokacin, shi kaɗai yake magana gaban Allah. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ya Allah na kasance mai shaida a kansu, ma dumtu fihim, matuƙar lokacin da nake raye a cikinsu na san abin da suke yi, iya wannan zan iya faɗa. Falamma tawaffaitani, ya Allah lokacin da ka tafi da ni ka ɗau raina, kunta antar raqiba alaihim, ya Allah kai ne ka kasance arraqiba, wato mai kula da lamarinsu. Kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai kula da lamarinsu, kai ne mai muraqaban lamarinsu, ma'ana duk abin da kowa yake yi kai ka sani ya Allah. Allah subhanahu wata'ala shine ar-raqib, shine wanda duk abun da mutum yake, ko a duhu ko a haske, ko a nesa ko a kusa, ko a gida ko a daji, duk abun da mutum yake yi Allah yana ganin abun da mutum yake yi, kuma Allah ya san me mutum yake. Don haka Annabi Isa alaihi salam ya ce da ina cikin su ina raye ina zama mai shaida a game da su don na san me suka yi, amma ka ɗauke ni na bar su a baya. Lokacin da ka ɗauke ni, tawaffaita ni, ranan ɗaga Annabi Isa an ɗauke shi, alwafa na ranan ɗaga shi shine bacci. Wa qala Allah ya Isa ibn Maryam inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Don haka inni mutawaffika shine ta hanyar annau. Wafa yana iya zuwa da ma'ana biyu cikin Alƙur'ani, ko dai bacci ko dai mutuwa. Kamar yadda Allah ya faɗi, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah yana ɗaukar rayuwar rayuka hina mautiha, idan ajalinsu yayi lokacin mutuwarsu. Wallati lam tamut, wacce kuma lokacin ajalin mutuwanta bai yi ba, to Allah yakan ɗauranta fi manamiha in tana bacci. Idan mutum yana bacci an ɗauransa, amma temporary, don an jima za a dawo masa da shi. Kuma in an ɗauran mutum yana bacci za a ga wallati lam tamut yatawaffaha fi manamiha. To a nan ma Annabi Isa alaihi salam An ɗauransa ta hanyar bacci ran da za a tafi da shi sama. Don haka a nan falamma tawaffaitani, mutuwar ɗaukansa ran da aka tafi da shi sama, wannan bacci aka samu. Idan a Dajjal ya zo ya yi duk abin da zai yi na bala'i a duniya, Annabi Isa alaihi salam shine zai zo. Almasih Isa ibn Maryam, wancan kuma Almasihu Dajjal. To Almasih Isa ibn Maryam shine zai kashe Almasihu Dajjal. Idan ya kashe shi, sannan zai tsira da mutane lokacin da Ya'juju wa Ma'juju za su fito yana raye. Mutane zai kira mutane zuwa ga tauhidi da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba zai dawo ne a matsayin sabon manzo ba, domin an riga an rufe manzanci da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zai dawo ne ya kira mutane bisa shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma darajarsa bata ragu ba, yana nan a matsayinsa na Annabi Isa alaihi salam. To amma alama ce ta alamar kusatuwan tashin alkiyama dawowarsa, don yana can Allah ya tafi da shi sama bai mutu ba. Don haka idan ya dawo ya kira mutane lokacin da Ya'juju wa Ma'juju za su fito suna barna, wa hum min kulli hadabin yansilun, za su yi barna a doron ƙasa, za su bi kowane kwararo kwararo, za su shanye ruwa, za su cinye gonakai, za su yi abubuwa. To shi zai tafi da mutane saman dutse, wani dutse. Idan suka zauna a gindin wannan dutse suna sallah a saman dutse, waɗanda suke mu'minai kenan. Ya'juju wa Majuj sun gama barna, sun yi barna a doron ƙasa, Annabi Isa zai yi addu'a. Ya'juju wa Majuj kuma Allah zai ɗau rayuwarsu su ma. Idan ya ɗau rayuwarsu, to sannan za su cika ƙasa da warin gawawwakinsu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawar da su ta hanyar iska wadda za ta busar da su a doron ƙasa. Sai Annabi Isa a nan ne shi kuma zai rasu. Bayan Ya'juju wa Majuj, bayan ya kashe Dajjal, Almasihu Dajjal, sannan ya kashe abin Ya'juju wa Majuj sun fito, ya tafi da mutane saman dutse, Ya'juju wa Majuj sun kare, Annabi Isa alaihi salam shi kuma zai rasu. To a nan falamma tawaffaitani kunta antar raqib alaihi. Wafa na wancan lokacin da Allah ya aiko shi yana matsayin manzo, to wannan ba mutuwa yayi ba, ɗaga shi aka tafi da shi da ransa, sai dai bacci yake yi saboda a nuna wa kafirai da suka zo kashe shi, shi yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan shi kuma lokacin da aka sa masa bacci, duk abin da za a yi kawai bai sani ba, kawai an tafi da shi sama, kar ma hankalinsa ya tashi. Mutuwa da zai kuma bayan fitowan Ya'juju wa Majuj, bayan shi ya riga ya dawo, to wannan shi kuma wannan mutuwa ne. Wannan shine a falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. In a wancan karon ne lokacin da ka ɗaga ni cikin bacci, kunta antar raqiba alaihim, ya Allah kai ne wanda kake kula da lamuransu, kai ne ar-raqib, kai ne mai gani duk abin da suke yi. Amma ni na riga na ba su a wancan lokacin. Sannan wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma ya Allah kai mai wato mai shaida ne akan kowane abu, ma'ana iliminka yana halarci, a haƙa bi kulli shay'in ilmu. Allah ya kewaye komai da iliminsa, ba abun da za a yi face Allah yana sane. Don haka ya Allah kai ka san kowane abu, don haka duk abun da suka yi in ni ne na ce musu, ya Allah ka sani. Shi yasa a baya riga ya ce innaka anta allamul ghuyub. To don haka a nan ya ce wa anta ala kulli shay'in shahid. Kaga sai ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ya Allah in kaga daman azabtar da su zaka azabtar da su, fa innahum ibaduk, su bayinka ne. Anan malamai suka ce annabawan Allah suna da sha'awan rahama ga mutanensu. Mafificin wanda ya fi kowa tausayi da rahama ga mutanensa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin Allah ya tabbatar cikin Alqur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum sannan bil mu'minina raufur rahim. Shine azizun alaihi ma anittum, daga al'ummarsa sun shiga damuwa to yake sa shi cikin kunci, shine azizun alaihi ma anittum. Sana harisun alaikum, shi mai matuƙar kwaɗayin ci gaba ne da samun rahamar Allah gare ku.
Sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma shi mai matuƙar taushin hali ne, mai tausayi ga mu'minai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Haka sai zarce kowa dukkan cikin halittun Allah, hatta manzanni da annabawa, babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sifa ne. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dukkan talikai, duk halittan Allah, har dabbobi suna shaƙar rahamar Ubangiji, abuna rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ranar tashin alƙiyama, ranar ne zai ƙara tabbatuwa cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan ne lil alamin, saboda shi ne zai zo yake da haƙƙi na ash-shafa'atul uzma, wanda babu wani wanda yake da ikon tinkaran Allah a wannan ranar sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu dama ya tinkari Allah, yayi sujjada, yayi ruku'i, yayi sujjada. Allah yana ce masa irfa rasak wasal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka, roƙi abin da kake so a baka, nemi ceto a baka ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga halin da mutane suke ciki saboda an kawo rana kusa da kayansu, kowa yana cikin bala'i, ba mai iya cewa ƙala. To a wannan lokacin zai ce ummati, ya Allah, al'ummata. Sannan zai ce yana roƙon Allah a yi hisabi. To nan ne sai a ɗage rana. Idan aka ɗage rana, to sai a yi hisabi, sai a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. To a nan shi ma Annabi Isa alaihi salam sai ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, in kaga zaka azabtar da su, fa innahum ibaduka, lalle su bayinka ne. Kaga bai ce su sun kafirce ba. In tu'azzibuhum, in kaga zaka azabtar da su, ai da masu kafirai ne, bai bari haka ba. Sabanin annabawan Allah da mutane yanzu, kaga in wani ne a irin zamanin mu yanzu, in tu'azzibuhum ya Allah, duk gaba ɗaya yan kaza ne kawai a zuba musu saboda. Amma annabawan Allah ce in tu'azzibuhum, in zaka azabtar da su, fa innahum ibaduka, sai jingina su ga Allah. Fa innahum, lalle su, ibaduka, bayinka ne. Misali, mutum ya biyo ɗansa zai masa bulala, sai ka shiga tsakani, sai ya to in kaga zaka masa bulala, ɗanka ne. Daga nan ka kare masa jiki, ɗanka ne. In kaga zaka masa illa, ɗanka ne. Kaga ka jingina shi gare kai ba, wato kai ba ruwanka, amma dai ka tsare. Eh, amma ai baka kai shi din kusaci, baka kai su kusaci da juna ba. To in kaga cewa zaka abun nan zaka masa illa, ɗanka ne. Daga nan sai kaga jikinsa ya mutu. Ya to haka Annabi Isa alaihi salam, in tu'azzibuhum, in kaga zaka azabtar da su, fa innahum ibaduk, su bayinka ne. Wa in taghfir lahum, kaga kuma sai nemo gafara. Wa in taghfir lahum, in kuma zaka gafarta musu, a nan fa Allah ne yayi tsawa fa, a anta qulta lin-nasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Kai ne kace wa mutane ku riƙe ni da mahaifiyata ilahaini, ababen bauta koma bayan Allah. Kaga daga nan sun yi laifi ai. Eh, mutane ne waɗanda suka riƙi mahaifiyar Annabi Isa da Annabi Isa din ababen bauta koma bayan Allah. In Allah ga dama zai azabtar da su domin sun je da shirka. Duk wanda ya je da shirka Allah baya yafe masa. Don inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Kuma ya faɗi cikin Alƙur'ani wannan surar, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah Allah Isa Allah Maryam Allah, waɗannan sun kafirta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Duka wannan Allah ya tabbatar. Kuma a nan a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Qala subhanak. Kaga neman fata kansa yake yi, yana ta neman ya lallabi Allah ya sauko. Amma duk da haka da ya zo saboda tausayi na annabawa, su annabawa kawai so suke al'umma su shiga rama. A wannan filin duk da ganin Allah ya yi fishi, amma sai ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibad wa in taghfir lahum. Me kawo maganin gafara? Dan ita yake kwadaita musu. Wa in taghfir lahum, in kuma kaga zaka gafarta musu, sai ce fa innaka antal azizul Hakim. Don kar a ce yayi son kai gaba ɗaya, da ya ce fa innaka antal ghafurur rahim. Da ai asalin cika gurin wa in taghfir lahum, da ya kamata a ce ne fa innaka antal ghafurur rahim.
Amma sai ce wa in taghfir lahum, sai ce fa innaka antal azizul Hakim. Don dai wai kar ya zuba gaba ɗaya zuwa ga a yi musu gafara idan sun yi laifi, yana tsoron kar in ya tabbatar da janibin gafara gaba ɗaya gare su ya sake yin laifi a gaban Allah. Saka ce in tu'azzibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum, in kuma zaka musu gafara, fa innaka, lalle kai Allah, anta, kai ne al-aziz mabuwayi, in kaga dama ka kama mutum ka jijjiga shi, al-hakim, sai dai kuma kai mai hikima ne cikin duk abin da kake. Kaga sai abun cikin balaga da fasaha. Qala Allah.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Bayan Annabi Isa alaihi salam ya gama duka waɗannan bayanan, qala Allah, sai Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidqu. Yau wani ini ne wadda gaskiyar masu gaskiya take amfana su. Duk bayanin da Annabi Isa ya yi alaihi salam, saboda darajawa ta Allah ga bayinsa, musamman tatattun bayi, bai ce duk abin da ka faɗan nan ba ruwana da su sai na azabtar da su. Ka duba ladabin magana da Allah subhanahu wataala yake. Kushe mutum ka nuna kawai ina duk yana baka san me suka yi ba ne, ba zan gafarta musu. Allah bai wani haka. Amma sigar maganar da ya faɗa, ai kaga ya rage nasu. Qala Allah, sai Allah ya ce, kaga Annabi Isa dukkan tausayi yayi, ko an azabtar da su ba za su ce ya mana ai shi ya ziga shi ba, ba za su taɓa faɗan wannan ba, za su ce shi ya ziga Allah ba, ko da an azabtar da su, don ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ba kawai misali an takura mutane ka riƙa cewa wallahi kan ba su kyauta ba, ziga zuba su, a kaga kai ziga kenan. To amma nan shi Annabi Isa ya yi iya ƙoƙarin sa, amma qala Allah, sai Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidqu. Yau wani ini ne wadda gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su, ranar da gaskiya take amfani da ma'abuta gaskiya ne. Yanzu wannan su masu gaskiya ne, ya rage nasu. In su ba masu gaskiya ba ne, shi dai bai muzanta Annabi Isa alaihi salam, bai ce roƙon da kai ba za a yi ba, bai ce kuma kaza ba, kawai sai ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidqu. Magana ta gane. Yau wani ini ne wanda yanfa'u sadiqina sidquhum, ai bi ma'ana sidqu sadiqina tanfa'uhum, gaskiyar masu gaskiya ita za ta amfane su a yau. Sai ce lahum jannatun, sai kuma kawai maganan mutanen kirki as-sadiqina ne su kan wa'intan an kare, ya ce wa'innan zan azabtar da su, za su shiga wuta, wutan za ta zama kaza kaza kaza. A kawai su tun da an gama da su, yawanci wanda aka riga aka gama da shi ba yanzu ana ɓata lokaci a kansa. Kawai yanzu mutanen kirki ne Allah ke magana. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidqu. Sai aka ci gaba da magana akan sadiqina ne. Ya kowa ya rage nasa ya zaba a ina yake, sadiqina ne ko ba sadiqina ba. Lahum jannatun, ga yan as-sadiqina akwai aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama cikin ta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Waradu anhu, su ma sun yarda da shi, shi yasa suka yi aiki na ƙwarai. Duk wanda kaga yana aiki na ƙwarai a yanzu a duniya, ya yarda da Allah, yana tsoron tashin alkiyama ne, yayi imani ne cewa lallai zai mutu kuma akwai hisabi, akwai tashin alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna. Don haka radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Waradu anhu, su ma sun yarda da shi. Sai Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, shiga aljanna, Allah ya sa mu cikin ta. Sai Allah ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Ga Allah kadai ne mulkin sammai da ƙasa wa ma fihinna, da abin da ke cikin sammai da ƙasa ne na Allah ne kadai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Kuma shi Allah qadirun, mai iko ne akan kowane abu. Kai magana ta kare. Kawai sai Allah ya rufe da maganar ambaton mutanen kirki da makomarsu da dawwamarsu a gidan aljanna har abada. Waɗancan Annabi Isa alaihi salam ya ji kaman kwere Allah ya masa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Allah subhanahu wataala ya saurare shi, aka bashi dama ya rinka bayani. Annabi Isa yana magana cewa a ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Duk wannan aka wuce ta faɗa. Kawai sai Allah ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika huwa al-fawzul azim, dhalika al-fawzul azim. Shikenan kaga an bar maganganu, mai magana yayi magana, an ji nasa. Allah subhanahu wataala bai tauye kowa ba, amma kuma ya faɗi magana cikin fusaha da balaga, kawai kowa ya gane inda aka dosa. Don haka mai gaskiya ya san makomarsa, mara gaskiya ya san makomarsa. Allah ya samu cikin masu gaskiya. To daga ƙarshe sai ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya da abin da yake tsakanin su na Allah ne, ba wanda yake tarayya da shi. Idan ka duba wannan suran tana magana akan tauhidi da tabbatar da kaɗaitakar Allah, da tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma wa sifat, duk gaba ɗaya a cikin suratul ma'ida. Sai dunkula su a ƙarshe sai ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Ga Allah kaɗai mulkin sammai da ƙasa da abin da yake cikin su. Wannan tauhidin rububiyya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duka tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya, don ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana tabbatar da kadaitakar Allah subhanahu wataala. Lamul iktisas lillahi da sunan Allah lafzul jalala Allah yana tabbatar da tauhidul uluhiyya. Amma mulku samawati wal ardi wannan yana tabbatar da rububiyya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir yana tabbatar da rububiyya. Tauhidul asma wa sifat kuma shine ambaton sunansa da ya mafi girman sunansa, lillahi mulku samawati wal ard. Allah shine Allah, tauhidul asma wa sifat. Haka sai dunkula da al asma wa sifat da ar rububiyya da al uluhiyya gaba ɗayan su a cikin ayan ƙarshe, saboda samarin suran kenan gaba ɗaya. Daga Allah subhanahu wataala sai ya dunkula gaba ɗaya abin da suran ta yi magana akai, da jajirce tana ta kiran mutane zuwa gare shi, shine a tabbatar da Allah shine al-wahidul ahad fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Me yake nuna wannan ayar ƙarshe kawai shikenan sai dunkula ta. Allah ta'ala alam, insha Allah in Allah ya lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fata Allah ya sa.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan da saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Ya Allah, kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Sai masu neman addu'o'i. Wacce akwai yaronsa da ba lafiya da kuma ɗan uwa shi ma ya ke tare da shi da lafiya. Wanda ma da sai an je masa kuɗi sai ke so a taya shi da addu'a Allah ya sa a bashi. Wanda ya ce yana cikin wani yanayi ke so a taya shi da addu'a da Allah ya yi masa. Wanda ya ce ya kawo kaya ke so a taya shi da addu'a. Wanda ya ce ya so ya fara wani kasuwanci ke so a taya shi da addu'a Allah ya ba da nasara. Akwai wanda ya ce shi ma yana cikin yanayi ke so a taya shi da addu'a da Allah ya yi masa. Akwai wanda ake bin sa bashi. Akwai da neman jari mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan bayan Allah da suka turo suke bukatan bayan Allah su taya su da addu'o'i, wanda yaronsa ba lafiya Allah ba shi lafiya, wanda suke fama da rashin lafiya daban-daban Allah ya ba su lafiya. Wanda ya kawo kaya, Allah ya sa mana ka yanta mu da mu da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu. Allah ka sa muna cikin yantattu ya zal jalali wal ikram. Bukatunmu na alkhairi Allah ka tabbatar mana da su, ka kare mu da kariyarka daga fitintunun ƙarshen zamani. Fitintunu da suke damun al'umma ko ina a wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka kawo mana ƙarshen su ya rabbal alamin. A shugabanni Allah ka ba su ikon yin adalci. Allah ka tabbatar mana da alkhairi a rayuwar mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ما قسمت في هذه الليالي المباركة من رحمة ومغفرة وعتق من النار فارزقنا منه أوفر الحظ والنصيب مع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأهلنا وذرياتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا